A ci gaba da dambarwar da ake yi tsakanin Malam Idris Dutsen Tanshi na jihar Bauchi da kuma wasu sauran malamai da suke ganin cewa Malam Idris ɗin ya yi kalaman ɓatanci da kuma kalamai na rashin ladabi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau dai kotu ta tasa ƙeyar Sheikh Idris Dutsen Tanshin zuwa gidan gyaran hali. Fitaccen malamin addinin Musuluncin kuma babban malamin masallacin Juma'a na Tanshi da ke jihar Bauchi, Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya samu gurbi a gidan ajiya da gyaran hali bisa zargin amfani da kalaman tunziri wa al'umma. Lauyan malamin mai suna Barista Umar Hassan ya shaidawa manema labarai cewa an gabatar da wanda yake karewa a gaban kotun majistire bayan amsa gayyatar da jami'an 'yan sanda suka yi masa, wanda alƙali bai samu ya ba su beli ba, amma ya shaidawa manema labarai cewa za a sake zaman shari'ar Talata mai zuwa. A cikin watan Ramadan al'ummar musulmi ke ibadar azumi, Sheikh Idris Dutsen Tanshi ya bayyana cewa baya neman taimako a wajen kowa ko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne kuwa. Sheikh Idris Dutsen Tanshin dai ya bayyana cewa a wajen Allah kaɗai ake neman taimako, don haka baya neman taimako a wajen kowa ko da kuwa fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kyauta. Hakan ne ya ja tunziri ga al'ummar musulmi suke ganin cewa ya kamata a hukunta fitaccen malamin, domin kuwa ya daɗe yana hassada ga wasu bayin Allah. Saboda haka hassadar tasa suke ganin kamar cewa ta zo kan fiyayyen halitta wanda aka yi duniya da lahira domin shi, wanda kusan dukkanin al'ummar duniya suke cin albarkacinsa. Hakan ne ya sa wasu malamai suka shigar da ƙara bayan shirin muƙabala da aka yi da za aka shirya da shi Sheikh Idris Dutsen Tanshin, wanda ba a samu yi ba. Daga bisani dai aka shiga kotu, inda alƙali tuni ya ingiza ƙeyar Sheikh Malam Idris Dutsen Tanshin zuwa gidan gyaran hali. Hakan ya biyo bayan zaman da aka yi a kotu ne tun bayan gayyatar da 'yan sanda suka yi wa shi kanshi Dr. Idris Dutsen Tanshin. Wannan yana biyo bayan tunziri da mutane suka yi, suke ganin cewa lallai idan har ba a hukunta shi ba, to ya kamata cewa a saki Abdul Jabbar na jihar Kano, domin kuwa abin da shi Malam Idris Dutsen Tanshin ya yi ya fi na Abdul Jabbar, kuma hakan ya ba da dama. Akwai wani malami wanda shi ma a jihar Kano ne, ɗan Hotoro, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro, wanda shi ma ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda tuni shi ma yana hannun DSS, wanda tuni shi ma ya ladabi kuma ya nemi yafiya da afuwar al'umma cewa ba zai ƙara ba. Don haka Sheikh Idris Dutsen Tanshin sun buƙaci a ba da belinsa, sai dai alƙali ya kafa wasu sharuɗa wanda sai an cika su sannan zai ba da belin Dr. Idris Dutsen Tanshin. A cikin sharuɗan kuwa da alƙali ya buƙaci lallai sai an kawo mai sarauta mai faɗa a ji, sannan kuma a ƙara kawo wani wanda yake da madafun iko a gwamnati, sannan kuma a kawo wasu kuɗaɗe wanda ake ganin cewa lallai su ne za su ba da damar da za a saki Dr. Idris Dutsen Tanshin kuma a hannun beli bisa ɗaurin talala. Sai dai hakan ya yi wa wasu al'umma da yawa daɗi, suke ganin cewa tunda ya ce baya neman taimakon kowa kuma baya neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gashi zai nemi taimako kuma a wajen waɗanda ba su kai daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wanda wasu suke ganin cewa lallai alƙalin ya yi hikima wajen zayyano wannan ƙa'ida da dokoki domin su zama darasi ga shi Dr. Idris Dutsen Tanshin. Wasu kuma suna ganin cewa lallai ba a yi wa shahararren malamin adalci ba, inda wasu suke ganin cewa bai kamata a ɗaure shi ba, ya kamata a ci gaba da shari'ar. Wannan kenan. Sai dai a ɓangare ɗaya mutane suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su, wasu suna ganin cewa bai kamata ma a fara sauraron shari'ar yanzu ba, ya kamata a bashi ya ɗanɗana kuɗarsa. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa mu iya bakin mu ya kuma ba mu iya ikon kiyaye.